Ba za mu yi bala'i ba, amma za mu fito mu nuna mu masoya manzon Allah ne. Ba faɗa ba zagi. Yadda shugabanninsu suka ce suna tare da wannan mutumin da yake ɓata zanen manzon Allah. To jama'a, mu ma za mu fito, za mu haɗu da waɗanda su nuna, za mu nuna musu a ƙasar na akwai masoya manzon Allah. Zauna ana ta dariya, wai za a zauna a yi sulhu, wani sulhu kuma? Saboda haka mu fito mu nuna wa gwamnati cewa a daina taɓa mana manzon Allah kawai.
Yes. Sheikh. Allah saka.
A gaya kawai duk abin da ya shafi annabi ko ka gyara, amma da kar duk wanda ya yi wata magana na raina manzon Allah, domin ba wasu na kiran kansu Ahlus sunna. Shine jiya muka ce dan izala ba Ahlus sunna ba ne. Dan izala dan izala, babu Ahlus sunna da ya raina manzon Allah. Zaka ji yanzu wahabiyawa makiya manzon Allah. An fara abun nan da kaɗan da kaɗan. Jama'a, ku saurare mu, yan kwan tijjanawa da masoya manzon Allah. Dama aka ce in mutum yana walakanta nafila, to zai je walakanta farilla ma. Mutanen nan sun zo suka kawo mana bala'i na zagin waliyan Allah, waɗanda su ne suka riko addinin Allah suka kawo mana. Daman don zamanin yanzu irin wannan zamani aka turo su kamar program ne, suka raba mu da malamai, suka kakkafirta malamai, suka kawo dukkan bala'i. To wannan yanzu na gani kamar sun gama da mutane, amma sai ka ga maulidi, in an yi maulidi a kai suka kamar ba abin da suka yi, saboda irin fitowa da ake ƙasa duniya gaba ɗaya, kowane gari suna yawo da 'yan makaranta da dattawa da kowa da kowa, ana fitowa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko ina ana yanzu wannan maulidin an fara kuma har baɗi, har Rabiul Awwal mai zuwa baɗi ana ta yin maulidi duk saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kullum suna kawo zamani ya suna kawo abubuwa marasa kyau wanda mutum ba zai taɓa tunanin irin wannan ba. Kana musulmi, muna magana da babban wani wanda to me ma amfanin ma maganan wai ya kawo ta shekara 1400 ana faɗan yadda aka haifi manzon Allah da daraja da komai. Kai yanzu in dai ba don fitina ba jama'a, me ya kawo ma maganan ne wai? Kai me ya dame ka ne ma wai? An ce annabi, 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 an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da tsarki, duk irin abun nan na yawuni da wani abubuwa da ake haifan mutum, annabi sallallahu alaihi wasallam duka ba a haife da irin wannan datti da ake haifan yara ba. A tsarke ya zo, aka ce da kaciya da yankewan cibi shi da dukkansu. Ba haka muke ta karantawa ba? Kai kuma ba haka ba ne, misali an ce haka, kai ba an girma annabi ba ne. To banda wabi maki manzon Allah, me ma kawo maganar? Wai za ka yi wa mutane bayani wanda ake cewa annabi an haife shi da kaciya, wa ai ba, a'udhu billahi. Me ruwan mu a haifi kowa ma daga, amma mu annabi mu haka aka ce mai tsarki mai kuma kauce mana. To amma duka don a taba mu ne masoya manzon Allah, a kawo mana bala'i. Ba za mu yi bala'i ba, amma za mu fito mu nuna mu masoya manzon Allah ne. Ba faɗa ba zagi. Yadda shugabanninsu suka ce suna tare da wannan mutumin da yake ɓata zanen manzon Allah. To jama'a, mu ma za mu fito, za mu haɗu da waɗanda su nuna, za mu nuna musu a ƙasar na akwai masoya manzon Allah. Don abun ya wuce yadda ake nufi. Me ruwanka? Wai ma me ruwanka in za zamanin da da imani ka ma isa ka fara maganar annabi? To me yasa ake kona ba wanda ba musulmai ba ce sun zagi annabi? Ya ga musulmai suna zagin annabi saboda rashin imani. Mutum an zauna ana ta dariya, wai za a zauna a yi sulhu, wani sulhu kuma? Saboda haka mu fito mu nuna wa gwamnati cewa a daina taɓa mana manzon Allah kawai.
Yes. Sheikh. Allah saka.
A gaya kawai duk abin da ya shafi annabi ko ka gyara, amma da kar duk wanda ya yi wata magana na raina manzon Allah, domin ba mu yadda ba. A daina zagin shehunanmu, a daina zagin littattafanmu, a bar mana Jawahirul Ma'ani, namu ne ba naku ba ne. Ka je kan littafin da yake kira mutane zuwa imani, amma ba ka zo mutanen da suke da imani, mutanen Allah, ka zo don wallahi wannan abun ya kawo wannan bala'i. Wasu na kiran kansu Ahlus sunna. Shine jiya muka ce dan izala ba Ahlus sunna ba ne. Dan izala dan izala, babu Ahlus sunna da ya rena manzon Allah, babu jama'a, wallahi gaskiya ne. Mu ga kanmu kuma wannan ya jawo mana saboda mu kanmu, musamman mutanen Allah, muna to ɗin wasu wasi tsakaninmu, muna wasu wasi tsakaninmu. Yanzu mun zo mun zauna a nan, kowane bawan Allah cikin malamai ya kawo irin hikimarsa da Allah ya bashi, ko shi kenan shine. Amma mun haɗu Mu yi magana ɗaya sai a fara magana wannan kaza, wannan kaza, don a raba ƙarfinmu, don a yi irin wannan abubuwa da ake yi. To da Allah muna kira ga 'yan uwa masoya manzon Allah, mu haɗa kanmu gaba ɗaya Najeriya masoya manzon Allah, yanda suka ce suna tare da mai zakin manzon Allah, mu ko muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutane masu maganganu akan harkar annabi, dan Allah muna kira gare su, in dai ba su gyara karatu su gaya mana martaban manzon Allah ba, dan Allah a daina magana da har mu za mu riƙa jin zafi cewa ana taba annabi. Abun ya wuce wasa, ya kai mu gwamnati ta shiga ciki, don ƙarshe in gwamnati ba shiga ta yi sulhu lafiya lafiya ba, to fa abin da zai faru gaba ba za abin da zai faru. A daina taɓa janibin manzon Allah. Sun taɓa shehunanmu, sun zazzage mu, sun ci mutuncin shehunanmu, ana ba da haƙuri, ana fato gashi dai yanzu ta wuce ko manzon Allah yake taɓa. To yanzu sun ce su gaba ɗaya abin da wannan mutum ba a fahimce shi ba ne. To me kai kama yin maganar? Ba a fahimce shi ba ne. A kowa ya magana in ya ga rikici a zai iya gyarawa ko? To me kawo maganar? A daina. In an ce an ga ɗan wani abu, an guda malamai sun fasara shekara sama da dubu da wani abu, sun ce wannan abu kaza, kai ka zo kana gyara magana, kana magana kwarkwata. A'udhu billahi. Annabi. To duk a tsokane mu ne. Amma mu ake tsokana a gaya mana cewa rashin haɗin kanmu da tsayawar mu cewa duk mu mai da aikin mu aikin mutum ɗaya, to shine yasa duk wannan masifu.